Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A irin wa'annan platform ɗin ba wasu sabbin abu ba ne ba. A mun saba kawo su wanda za ku ga cewa kawai platform ne wanda za ka yi registration, bayan ka yi registration za ka je kai depositing na USDT ko kwana 3 ko kwana 1 ko kwana 2. So don haka ban da buƙatar wani dogon bayani akan wannan, amma a koda yaushe ina ga muku cewa ko ga na yi bidiyo irin wannan platform din, in dai ba na ce mutum ya depositing ba, so kada mutum ya depositing, saboda irin wannan platform din ba wasu ingantattun platform ba ne ba. Sannan kuma ba zama suke ba, wani dadewa suke ba, amma kawai dai wani lokaci mu idan aka ba mu talla muna amfani da wannan tallan, amma kuma za mu gaya wa mutanen mu cewa ga yanda platform yake. So don haka kada wanda ya investing, kada wanda ya sanya kuɗin shi a ciki. So kai tsaye a wannan wurin zaka sanya a email address ɗinka nan, nan kuma zaka sanya password ɗin da kake so, nan ma zaka ƙara wannan referral code ɗin automatic zuwa da kai wannan. Kawai sai ka danna sign up a wannan wurin. Ni na riga na yi sign up, kawai dai in danna wato login. Idan na login zai kawo man kawai details ina da na riga na sign up, sai in danna a login a cikin shi. Da na danna login a cikin shi, za ku ga buɗe min kamar haka. So za ku ga cewa akwai home a wannan wurin. A wurin home ɗin nan za ka ga cewa idan ka buɗe shi akwai inda suka ce gashi nan in kai depositing. Duk wannan duk trap ne, ko kuma in ce wannan duk suna yi ne domin kawai su ja hankalin mutane ka je kai depositing. Bayan kai depositing kuma za ka ga suna gaya maka cewa a dole akwai limit din da ka rinka cirewa da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan. Wanga kuma wannan ba investment ba ne wanda ya kamata a ce mutum zai je amfani da shi. So za ka ga cewa a nan wurin gashi nan in ka sanya wannan za su baka wannan. Gashi nan dai kawai suna ta rubuta dai, mutum zai tsayawa sai ya dan duba. Amma dai kawai abin da nake so ku fahimta shine kada wanda ya je depositing a cikin wannan platform din, saboda ni ban ce kowa ya depositing ba, ni na yi talla ne kawai. So idan ka taɓa confirm a nan wurin, za ka ga wani wuri nan sign in. Idan ka taɓa wannan sign din, kullum zai rinka baka damar ka rinka samun a wani 0.1 0.1 0.1. To idan ma zaka iya haka din ma haka tara a wato $10, so kai tsaye zaka iya zuwa kai staking ɗinta na kwana ɗaya, ko kuma ka je kai abu na kwana ɗaya. Da ka ɗan sanya shi na kwana ɗaya, to kuma wannan hawa in ya dawo zaka iya ka cire abin ka, kaga sai dai kai zaka samu ma daga wurin su, ba dai su samu daga wurin ka ba. So daga nan wurin kawai ya zaka yi? Idan kana so kawai zaka zo ka danna wurin account. Idan ka danna account, zaka ga wani wuri gashi nan wurin plush coins. So wannan plush coins din za ka ga cewa in ka dawo nan akwai deposit. In ka zo ka danna deposit a nan wurin, zai baka damar ka je ka depositing na kuɗi. Amma fa ni ina ƙara gaya muku, ban ce kowa ya je depositing ba, ni kawai na yi ne a wato advert ne, ban ce kowa ya depositing ɗin kuɗin shi ba. So kai tsaye ka tashi sai ka zo ka taɓa wurin spot. Bari in tura. So kai tsaye za ku ga cewa na yi depositing $11, saboda $10 ne nake so ya je can wurin. So dole sai dai ka sa 11, saboda Binance sai sun ɗauki charges. So a 11 ɗin nan su za su cire kawai, a za su tura maka gashi nan, alal misali za su tura maka wannan 10 ɗin ne, su kuma za su ɗauki charges ɗin su wani. So yanzu kai tsaye zan ɗan jira shi ya gama processing. Idan ya gama processing, sannan sai in je cikin platform ɗin. Bayan na shiga cikin platform ɗin, sai in nuna muku kuma ya zaka danna ka zaɓi a wato stake na kwana ɗaya. After 24 hours kuma zan nuna yadda za a yi withdrawal na bidiyo. Shikenan, bidiyo an gama. Amma ina ƙara gaya muku, kar wanda ya depositin kuɗin shi a cikin wannan application ɗin, ko kuma in ce a cikin wannan platform ɗin, saboda ba platform ba ne ba wanda irin za a ce zai iya baka profit mai kyau, kuma ba platform ba ne wanda ke da guarantee zai iya zannawa. Don haka kada wanda ya depositin kuɗin shi, ina ƙara gayawa. So kai za ku ga cewa withdrawal ya nuna completed. So bari in koma cikin a wato application ɗin. Idan na dawo nan wurin kawai sai in danna back. Ina danna back sai in danna account. Idan na danna account zan ɗan yi refreshing. So da zarar na yi refreshing, za ku ga cewa gashi nan wurin 10 USDT din mu ta shigo nan wurin. Kawai sai in dawo nan home, sai in taba invest. Ina taba invest a wannan wurin, sorry, zan taba invest. Da na taba invest zai kawo min inda investment packages sun suke kala kala. Wannan ga sunan wanda za ku ga cewa akwai 24 hours investment. A withdrawal zai arriving 1 to 5 minutes. Dama ba su da matsalar withdrawal su, in dai komai naka daidai yake, ba su da matsalar withdrawal. Wannan kuma gashi nan wurin shi kuma a kwana 6 ne. So amma dai kai tsaye za ku ga gasu nan wurin kala kala da yawa, duk wanda mutum ke so dai sai ya zaɓa yayi, amma dai ban ce kowa ya ba. Kai tsaye kawai sai in danna nan wurin a invest, sai in danna nan all, sai in danna a invest. Na invest, za ku ga ce min invest successful. Za ku ga cewa gashi nan wurin yana going. So da yayin 24 hours, yana yin 24 hours, shikenan kuma zan iya cirewa da komai da komai. So kawai zan bar bidiyon sai ya yi 24 hours, sannan kuma sai mu cire, za mu yi yadda ake withdrawal da sauransu. Mun gode. Kuke gani a after, so kamar yadda kuke gani, after 24 hours za ku ga cewa gashi wannan ya dawo 10 dollar ina da na sanya tare kuma ga interest profit ya dawo. So yanzu kawai zan danna muku akan ya ake withdrawal. Kai za ka zo ka taɓa nan wurin withdraw, za su ce ka set password, sai ka danna set password, sai kawai ka zaɓi password. Alal misali kana iya zaɓa kawai irin a 12345, ko kuma dai 12345 6, nan ma 1 2 3 4 5 6. So ya danganta dai da kai da abin da kake so, sai ka danna modify, amma dai kai ka zaɓi 1 2 3 4 5 6, saboda ni wannan kawai demo account ne, so no need in tsaya sai na yi wani abin nan. So da kai wannan, sai ka zo ka danna akan withdraw. Ka danna kan withdraw, zai ce maka a kai adding wallet address, sai ka danna nan wallet address. Da kai wannan, sai ka danna wurin plus ɗin nan, sai ka sanya wallet address ɗinka, wato TRC20 ko ta Binance kuma dai ta ina ce, sai ka sanya ta, sai ka danna save. Da ka danna save, za ka ga ya nuna maka successful, sai ka taba shi kamar haka. Kana taba shi kamar haka nan, sai ka zo ka danna all. Kana danna all nan, zai ce ka sanya password ɗinka, sai ka sa password ɗin da ka sa yanzu na 1 2 3 4 5 6. So kana sa shi kawai, sai ka danna submit. Da ka danna submit, za ka ga ce maka withdrawal successful. So za ka dan jira shi ne. Bari mu je a wurin a record na financial record, a nan ce ne za mu iya ganin so ya processing ɗin shi yake. Kawai ka taɓa wannan wurin. Kana taɓa nan, za ka ga transaction loading, ga nan withdrawal application, ga nan minus 10.9 USDT, 0.92 USDT. So kai za mu dan bashi lokaci, sai mu je mu duba cikin Binance, sannan kuma mu duba a nan wurin da zaran ya sauka, sai kuma mu ƙara da bidiyon. So da kun kalla, za ku ga ce mun a withdrawal gashi nan wurin succeeded. So kawai da ka je ka duba wallet ɗinka inda ka sanya, so za ka ga cewa a withdrawal ɗinka ya fita successful. So wannan haka yake, kuma haka tsarin shi yake, wanda ba tun yanzu muke kawowa ba. So insha Allah a nan za mu tsaya. Idan wannan shine farkon banka ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.